Taron shekara-shekara na haɗaɗɗiyar ƙungiyar mata musulmi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wadda aka fi sani da FOMWAN, na shekara 2025 ya yi tsokaci ne akan matsalar tsaro da kuma illolin da yake da shi ga ilimin 'ya'ya mata. Amirar ƙungiyar, Hajiya Amina Musa Idris, da jami'ar shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa masu, wato AGILE, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, sun yi kira ga al'umma da su kauce ma duk wani abu da ke da nasaba da cin zarafin mata da yara ƙanana.
Ɓangaren lafiya shi ma muna ba da gudunmuwa, mu ga yaya za mu samu yara su samu ilimi, musamman ɗiya mata, tunda su ne jagora.
Wasu 'yan mata kuma tsarin karatunsu ya lalace ne saboda gudun hijirar da ake yi da su saboda matsalar tsaro. Kuma hakan ya sa sun rasa haƙƙinsu na yin karatu da kuma samun abin dogaro da kai, sai dai a kama gayyara a cikin ƙauyuka ko cikin gari.
Shugaban Majalisar Sarakuna ta Jihar Zamfara kuma Sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da shugaban hukumar zakka da waƙafi, Sheikh Ahmad Umar Kanuma, sun yi kira ga mata da su riƙa bayar da shawarwarin da suka dace ga mazajensu da za su taimaka wajen ci gaban al'umma.
Allah ya hore min 'ya'ya 18. Kudu na sanya da iyayen suke. Daga cikin su na lura duk wanda ya zama kusa ga uwa ya haɗa a biyayya.
Mace mumina wadda tana wannan gwagwarmaya, amma kuma tare da imani tana ƙaunar ta samu lada a wurin Allah, wannan shine abin fata kuma abin karɓa.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta halarci taron ta yanar gizo, ta lissafo baiwar da Allah ya yi wa 'ya'ya mata da kuma muhimmancin ilmantar da su.
Bai wa 'ya'yanmu tarbiyya da kulawa da ta dace zai taimaka mana wurin kawo ƙarshen miyagun ayyuka da cimma al'umma ta gari. Iyaye mata, ina jan hankalinmu da mu tabbata mun sanya 'ya'yanmu a makaranta domin samun ilimin addini da na zamani da samun al'umma ta gari. Mu sani duk wanda ya bai wa 'ya mace ilimi, to tamkar ya bai wa al'umma ilimi ne.
Ta kuma yaba ma gwamna Dauda Lawal bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa ga ilimin 'ya'ya mata a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.